Yawwa, har kike tambayar me a gidan? Ke kin san me a gidan da kika biyo kika auri mai gidan? Is he your mate?
Ni kake gaya ma wannan maganar?
Yes.
Kai, kai. Me haka?
Yawwa, baby, tun ɗazun nan fa ya tsaya yake ga gaya min magana. Daga kawai ya shigo cikin gidan nan yana fito, na ce masa bai kamata a ce ina ɗan musulmi ya fito yana ya shigo cikin gida yana fito ba, shine yake ta gaya min baƙaƙen maganganu.
Daddy, kana ji wai hacca ta kewaye arna.
Duk abin da kuke bacci bai ɗauke ni na nisa ba na ji ku. Sau nawa na sha gaya miki in suna abu ki dana sa baki. For how many times I have told you?
Baby.
No, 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 no. Don't baby me now. Kai, wuce.
To shikenan, Daddy.
Baby, goyon bayansa kake yi?
Mark you.
So baby, ba za ka gyara masa abin da ya yi ba daidai ba ne?
Tsaya. You see? Na sha gaya miki in suna abu karki musu magana, ni ke gaya mu, I will take action. Su suna ganin da ke da su duk ɗaya kuke, we are all made. Na nuna musu ke kamar uwa ce a wajensu saboda ke matar ubansu ce, amma ba sa ganin haka.
Amma yanzu baby, ta ya za a yi a ce a gabansa ka goyi bayansa ba za ka masa faɗa ba ki ce ya wuce?
Sorry.
Okay.
Ba na sa abin da zai kona miki rai. Okay?
Babu damuwa.
Good of you. Ko ke fa? No, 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 ba zama zaki ba. Zo mu je. Zo mu je.
Sumayya. Zan tafi ne in je in nemo mana abin da za mu ci ta kowane hali, don ba za mu zo na mai ta zama da yunwa haka ba, kin ga ba zai yiwu ba.
Sumayya, ki tuna fa mace ce ke. Ki ce za ki fita ki nemo mana abinci ta kowane hali?
Umma kenan. To za mu yi ta zama da yunwa ne, ya za mu yi? Ku gani fa duk yadda kuka yi jugun-jugun, ba zai yiwu ba. Kin ga Umma, ki min addu'a ni zan wuce.
A'a Sumayya, mace ce ke. Kin manta akwai Allah? Allah zai ba mu duk yanda za mu yi. Amma kina mace ba za ki fita ki nemo mana abinci ta kowane hali ba.
Ni dai kin ga tafiya ta Umma, sai na dawo.
Mai ina za ki je? Magana fa ake miki.
Sumayya, ki dawo. Sumayya.
Na ari taka.
Allah gani gare ka, Allah ka dafa mana. Allah ka shiga lamarin mu ya Allah. Kenan Allah ya tsare.
Jama'a ta ƙasa ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi, ko samari ko 'yan mata, rayuwar ba ta zo da nasara ba. Kuka zan dan marayu, an banni da su a jibge, ko sun mutu ko su rayu. Jama'a yau sun guje mu, ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba. Duk abin da ya zo a yanzu.
Amin wa alaikum salam. Kai zo. A ina ka kwana?
Amma zan zauna yunwa ne ta kashe ni. Na shiga gari ne.
Ka shiga gari. Kuma yunwa ce ta saka kwana a waje? 2 na dare na leƙa ɗakin ka ban ganka ba?
Gaskiya Umma, yunwa ce ta yi yawa.
Gaskiya ne. Allah ya shirye ka. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan wani irin abu ne Allah na
Assalamu alaikum.
Ah, Sumayya.
Kina waje?
Wa alaikum assalam Sumayya. Ya na ga kuɗi a hannunki?
Ke dai Umma bari, in ana sallah ai ba a magana.
Ban Allah.
Fadila! Zo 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 zo. Yawwa. To waɗannan kuɗaɗen. Shinkafa rabin kwano, kayan miya ke har da fiya wata, leda guda.
A'a, ba ita za ta je ba, ga Nura a cikin gida. Nura! Zo ka karɓa. Zo ka je kai mana cefane.
Bani.
In gwaje ka siyo mana shinkafa rabin kwano da taliya. Ka siyo mana kayan miya na 300, ka siyo mana manja. Sai ka siyo mana gawayi na 200. Maza ka je, Allah ya warware mana. Maza ka je ka siyo, Allah ya warware mana.
Yawwa. Kina ji Umma? Ke ma ga wannan ki ɗan ci goro.
Ah, eh, gaskiya ne to. Sumayya, ikon Allah. Allah ya albarka.
Ikon Allah. Oh. Ku wuce ku shiga cikin ɗaki ku zauna. In ya da kayan miya, siyan kayan miya, sai ku ɗora girki.
To shi kenan. To shi kenan.
Hello ɗan Asabe, kana ji na? Eh, dama na kira ka ne in tambaye ka in ji ya kasuwai, ya kaya suke. A'a, kaya sun ƙaru kuma? An ƙara kuɗi kace fa. Gaskiya ne, ai kau na ji daɗi sosai a yadda aka ƙara kayan nan, saboda ni ma ina da tsohon kaya a aje. Eh, sun daɗe a aje. A gaskiya ne, na gode, ka ce ni ma in ƙara. To shi kenan. Kai haba haba, kakka damu, kakka damu, in ma so kake ba wani abu, akwai kaya da yawa sosai a gona. To shi kenan. Eh, mhm, gaskiya ne. Kai, ai kau na ji daɗi yadda nake da tsohon kayan nan, ai kaga za a abin nan sosai.
Yawwa. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ɗan Ladi, ɗan Ladi, shago yana daɗa haɓaka.
Wallahi alhamdulillahi.
Kai, Allah isa albarka. Eh, Allah isa albarka.
Amin amin. Amin amin.
To ɗan Ladi, kamar dai da aka saba taimakon nan, yau ma a kansa na zo.
Mhm. Eh.
Don Allah ɗan Ladi, kayan abinci za ka bani.
Eh.
Mu je mu ɗan dafa, honga ko leda ɗaya ma ya isa. Shinkafan kwano ɗaya, yau babu ƙwai ma, kawai wa'annan za ka bani da ɗan mai da magi.
Kai, gaskiya ba zai yiwu ba Jamila.
Eh, Allah isaka.
Saboda kayan nan a yadda kasuwan nan farashi kullum ƙara hauhawa yake yi, ya za a yi ni kuma in zo in ta ɗauka kayana ina ta ba mutane, kowa zo ka bashi, kowa zo ka bashi, gobe ni zan buɗe shagon.
A'a ɗan Ladi, ai na san akwai wannan tsohon kuɗin. Insha Allahu zan haɗa gaba ɗaya, zan kasa kaso uku, zan kawo maka kaso biyu, in ya so ya rage ɗaya.
Kin ga Jamila, littafi ne nan wallahi ya cika saboda yan bashi.
Eh.
Ya zan yi wannan ya zo ka bashi, wannan ya zo ka bashi, farashi yana ƙara hauhawa kullum, gaskiya ba zai yiwu ba.
To ya za mu Eh, Allah sarki. To, haba ɗan Ladi, ka ɗan taimaka mana mana, ka yi haƙuri ɗan Ladi, don Allah.
A'a Jamila, ba zai yiwu ba gaskiya, abubuwan sun yi yawa.
Wayyo Allah ɗan.
Ya za a ce wannan ya zo ka bashi yau, wannan ya zo ka bashi gobe, gobe ni zan buɗe shagon? Na faɗa miki ki yi haƙuri gaskiya, yau dai ki yi haƙuri.
Da to ɗan Ladi, ko rabin kwano ka bani. Sai in je in haɗa haka, komai da yaji mu je mu sa mu ci.
Kai,
Ka san ina da yara, ga yara nan a zuba ɗan Ladi, ba abin da suka ci, ba abin da muka sa a bakin salatin mu tun safe muke zauna haka, ba abin da muka ci.
gaskiya Jamila ba zai yiwu ba, ba zan bayar ba, ki yi haƙuri. Ni ma na gaji da wannan abin da nake wa mutane, na gaji, na yi iyaye na, ki yi haƙuri.
Ka yi taimako an sani, amma ɗan Ladi ko kwata kaɗan ba.
Yawwa. Haba, ya za ki so ki dame ni Jamila, ina kasuwanci na ki zo ki dame ni da surutu? Na ce ba zan bayar ba, dole ne a? In fact ba zan iya ba, zan bayar ba kawai ma, haba.
Ai, ɗan Ladi, to ko gwangwani biyu ka taimaka ma.
Kai, oh my God. So nawa zan gaya miki ne?
To shi kenan.
So nawa zan gaya miki? A'a, ana wannan yanayin kowa zo ka ɗauki kaya ka bashi, kowa zo ka ɗauki kaya ka bashi. Kai gobe za ka buɗe shagon? Eh, ni na gaji da wannan ƴan bashin, ba zan iya ba gaskiya. Haba. Duk abin da a ce ai ni ma na yi. Kan ku zan tare a wannan kasuwai.
Kadda ki fito min babu. Wallahi dan za ki ji babu daɗi.
Na gode uwani.
Menene wannan? Menene wannan na ce in haɗa in baki kuɗin a haɗe ki tsintsinka min dukiya saboda baƙin hali da mun fa irin wannan muguntacce ta hana ki ci gaba. Ina ragowar kuɗin?
Ki haƙuri. Wallahi ki haƙuri, wannan 1,000 ma. Wallahi kuɗin cefane ne zan.
To ina ruwana, ina ruwana ni da ku yi cefane da kar ku yi ba abin da ya dame ni ba. Ni ban ni da abin yi na ɗauki kuɗin na baki? Ni na sa ku yin cefane?
Ba uwa ne. Yara ma ba yau ɗin nan gashi sai dai mu haƙura, ba za su ci abinci.
Amma gaskiya baki da mutunci, ni kike cewa uwa ni gatsal baki biya ni kuɗi na ba kuma kike ce mun uwa ni? Ni kike cewa uwa ni gatsal baki biya ni kuɗi na ba, yaushe zaki bani ragowar ne?
Ki haƙuri, in Allah ya yarda ina samu zan baki.
Ai ni ba yafe miki zan yi ba, cuta ta kike in ina in yi haƙurin nan, yaushe zaki bani kuɗin nan? Kuma marairaitan nan fa ni tana ɓata min rai fa. Gwara ma in dan ba za mu yi in daki kuɗi na, ki daina marairaicewa.
Me zai kai ni kuma mu yi dan ba da ke bayan kin taimake ni kin rufa min asiri.
Ashe dai kin san na fi ƙarfin. Karki kukan nan karki, yaushe zaki cika min kuɗi na? Ba wani imani da zan miki akan dukiyata. Haka kawai kuɗi na 1,500 na ɗauka na baki, amma nan yadda ake wuyan kuɗi zaki kama dan bakin hali ki tsinka mun, yaushe zaki bar ragowar 500 ɗin?
Dan Allah ki haƙuri zan baki.
Ki haƙuri na ce.
Yaushe za ki bani? Sanda fa kika karɓa fa cewa kika yi ba za a daɗe ba za a bani. Na zo gidan nan ya fi so nawa. Kafin dare, ke ba dare ba, nan da magariba, kan in je in ce miki dare ki mun shiririta ki kai ƙarfe 1 ba ki bani kuɗi na ba na dare. Nan da magariba ki nemo duk inda 500 ɗina yake ki bani, in ba haka ba sai na tata miki rashin mutunci da rashin albarka. In ba ki aiko min da 500 ɗin nan ba, na gwammace in kashe ko nawa ne in kai ki gurin 'yan sanda su ya gargala miki rayuwa. Ba ruwana da tashin hankalin da kike ciki.
Wani me zai kai kuma
Kar ki ƙara ce min uwa ni.
To, ki haƙuri. Me zai kai wajen 'yan sanda?
500 ɗin da kike rena ita za ta kai mu gurin 'yan sanda.
Ki haƙuri, in na samu zan ba ki.
Ko tausayi a zuciyata ban ji ba naki, ki nemo min kuɗi na.
Kai,
Na gaya miki kenan.
kai, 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 wayo Allah, wayo Allah, wayo
Sai ki yi.
Rashin uba ya shigan gaba daraja iba.
Allah, wayo Allah, Allah sarki, kai.
Sirrin gida za ya tone in har ba uba. Matan gida za su wargaje idan ba uwa.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Ma'am Bello,
Malam Ahmad.
ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Na ga jiki ya ɗan fara samuwa.
Kaga wallahi a jiki alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Kai, Ma'am Bello, wannan abu Allah ya taƙaita.
To ya zani? Wallahi kuwa. Gaya maka ina tafiya ba zato ba tsammani kawai na ga yaran nan a gaba.
Ya lillahi,
A da kai suka tafi da mashin ɗin nan.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yaran yanzu matasan nan na rasa me ke damunsu. Ka ga yara gabaki ɗaya ba su da imani. Haihuwarsu kawai ake, amma ba tarbiyyarsu.
Shi ne abin da ya mana ƙaranci yanzu. Tarbiyyan yara. Shi ya mana ƙaranci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ya za ka yi?
Yanzu a ce ɗan adam ba a duba halin da kake ciki ba aka yi ma wannan,
Wallahi. Allah ya rufa asiri.
aka ƙwace wannan abin hawa, ba a barka haka ba sai da aka yi ma rauni. Wannan a cikin wace al'umma muke rayuwa?
To, ni ko Malam Amadu ba ya albashi ba ne?
Au, kai baka ji alert ba ne?
Ni to ka san da yake tun da suka tare ni suka ƙwace mashin ɗin ma, ni tun daga lokacin ban san inda wayar ta ba. Gaba ɗaya ni ba ma ta waya take ba, na lafiya na nake.
Inna lillahi. Ta an yi albashi.
Kaga ko ban sani ba wallahi.
To ai ya kamata ka sa tunda baka jin daɗi ko wannan yarinyar ka sa ta je ta ciro ma mana.
Ai ko na gode da wannan labarin naka wallahi. Na ji daɗi sosai saboda kaga halin da muke ciki a gidan.
Kai.
In Allah ya yarda alhamdulillah.
To ya rayuwa? Ai wannan rayuwar ce sai dai addu'a.
Wallahi sai addu'a.
Ka ga malaman makaranta da ƙananan 'yan sanda da duk wani ma'aikacin gwamnati, wallahi sai dai ya tashi tsaye da addu'a.
To ka san wani abu? Ai sai ka yi aikin ka gama lafiya, ka yi aikin ma ka gama, a baka haƙƙinka ba za a baka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma da ka mutu shikenan ya shiga baitulmalin gwamnati. Ba fa za su tausaya ma iyalanka ko wani abu ba. A ce a baka haƙƙinka kana matsayin ma'aikaci na ƙasa ko na jiha ko na local government, ka mutu ba za a baka haƙƙinka ba.
Gaskiya ne. Yanzu ka duba ka ga halin da mutane suke ciki na tsadar rayuwa da irin yadda aka tsinci kai a ciki, duk da mu ma da laifinmu. Mafi akasarin mutane yanzu za ka ga ko tsadar rayuwar nan da ake ciki, mutane suna gudu da tsada ne.
Wallahi haka ne.
Ban taɓa jin inda za ka ga kayan abinci da masarufi suna gudu ba, kana bin suna tafiya kullum fa sai an ƙara.
Wallahi kullum ne.
A ƙa'idar tsada kamata ya a ce duk shekara sai a ce an ƙara. Amma a ce kullum yau ka tafi gobe jibi gata, wannan wace rayuwa muke ciki ne? Wace irin al'umma muke rayuwa da su?
Kuma ka san abin da ya fi damuna? Wallahi akasari da baki ne muke ƙarawa.
Na sani wallahi.
Da baki mutanen muke ƙara shi.
Kowa ma ya san wannan.
Gaskiya Malam Ahmad, na ji daɗin ziyarar nan naka, na gode. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin. Amin amin.
Kai.
To ya za a yi?
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Ni barin koma.
To, na gode Alhaji Ahmad. Na gode.
Allah ya ƙara sauƙi.
Na gode Ahmad. Na gode.
Allah ya ba da sauƙi.
Na gode.
Allah ya
Da Allah ka ce su Malam Hashimu da su Malam Ibrahim da Allah ina gaishe su.
Za su Su ma sun ce duk a gaishe ka.
To, na gode.
Wallahi.
Na gode.
Ai ya ce min ma wannan headmaster zai zo.
To, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Na gode.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Zan koma.
Amin, amin. Na gode. Kai, masha Allah. Yanzu kaga tunda an yi albashi? Kai.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah. Dan Allah ka yi haƙuri saboda darajar marayun nan nawa.
Bari in gaya miki, ni ma maraya ne. Haka ake rayuwa. Lokacin da na zo na sha wahala na ci fili, na siyo bulo, na siya yashi, na menene na gina. Kuna can. Sai yanzu yau ka dawo, gobe ka dawo, an jima ka dawo.
Yanzu idan ka rufe a ina za mu kwana?
Oho, da masallatai nan? Akwai masallatai kala kala.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ka taimaka mana dan Allah ka buɗe
Ki fa daina ce min in taimaka miki. Kar ki ƙara cewa in taimake ki.
Kai.
Taimako a ina ke kika san shi? Ni ban san shi ba.
Hajiya. Lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Gida ya rufe mana yana bin mu kuɗin haya, na ce jibi za mu bashi ya taimaka mana yaƙi. Ya koro ni da ni da yaran nan ya rufe gida.
Wallahi. Wallahi ni na koro su.
Mutumina.
Na'am.
Kar kai waɗa.
Alam bismillah ga rogo.
Alhamdulillah, kana ji na?
Ina jin ka.
Ka ga rayuwar nan da kake ganin ta? Wallahi ba komai bace. Kuma duk wanda kaga Allah ya bashi arziki ba ya bashi ba ne saboda ya fi son sa fiye da kowa. Duk wanda kaga Allah ya bashi a cikin talauci ba wai yana kin sa ba ne ya bashi a cikin talauci. Kuma yanzu wannan su ce maka su marayu ne ka taimake su. Ka san matsayin maraya kuwa? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne da kansa ya ce ranar gobe alkiyama ka faɗarsa ka faɗarsa da shi da maraya. Ba a tozarta maraya kuma ba a tozarta ɗan adam. Allah da kansa ya ce wa laqad karramna bani adama, ya karrama ɗan adam. Kar a same ka a mai yi wa ɗan adam sharri.
Da mai gida dakata mun. Da Allah dakata mun. To. Ni za ka zo ka kalli tsabar idona kana gaya min Allah ya karrama ɗan adam. Lokacin da na karrama su suke zaune a cikin gidana, kai ka karrama su? Na ce kai ka karrama su?
Au magana za ka gaya?
Na gaya ma magana, ni ka gaya min? Ka zo ka nemin wani lissafin su Sallau Musa su karci ƙasa guba, duk kai ka san su, ni ban san su ba, gidana na sani. Ka gane ai. Sannan ni da kake kallo na bari in gaya maka, wallahi saboda jin wa'azi, wallahi ka gani ko rediyo na kamo FM music nake ji.
Saboda me?
Saboda kawai ba ma na san abin da zai ɗaga min hankali, ya hana ni abin da zan yi a cibin ɗinsa a rayuwa. Wannan ni shine ni.
Haka ne.
Ka gane ai?
Haka ne.
Yawwa.
Shi gidan.
Sabida eh.
To kaga akwai ire-iren ka da yawa waɗanda suka mutu kuma aka binne su da gidajensu. Ƙwarai kuwa an yi haka da yawa. In mutum ya mutu kuma sai a ɗau gidan cancakatakar sai a kai shi makabarta a binne shi da gidan. Hajiya, kin san me ya faru? Na fahimci duk inda abin yake. Nawa ne kuɗin naka kai?
100,000.
To shikenan, ban akawun ɗinka.
Wa?
Akawun ɗinka.
Kai da Allah gafara. Ashe kai ma wasa kake. Ke za ki ban kuɗi na ko yaya?
Kai ka san da wa kake yin magana kuwa? Kar kai min rashin kunya.
Kamar To yaya ana magana kuɗi?
Kar kai min rashin kunya. Kar kai min rashin kunya.
Magana ake ta kuɗi.
To shikenan.
Ka zo ka kalli tsabar idanuna kana gaya min in baka account number. Wa ke magana wani account number? Ai magana ce ta cash.
To shikenan.
Ka fuskance ni ai.
Hajiya.
Ba wata magana ta in ba account number.
Yanzu To shikenan. To ba komai, ba matsala. Kar ka damu, ba komai. Kai duk abin da kake so. Wallahi duk ran da kai abin da kake so a sannu kuma zaka tarar da abin da baka so. Ba komai. An yi dubinka. Hajiya, yanzu abin da za mu yi da shi. Ya zo mu je ni in bashi kuɗin sa.
Ai ni in ka gana ban nan cash aka bani.
To shikenan.
Yawwa, shine kawai maganar da zan
Hajiya, kin san abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Ba komai, Allah ya karrama ɗan adam. Kuma rayuwa komai wani lokacin wannan me a cikin duniya, me a cikin rayuwa. Ku zo mu je. Ni sai mu karɓo kuɗin sai mu bashi sai ya buɗe muku ku shiga cikin gidan. Ku mu je, ba komai.
Yawwa. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Ka ba da baiwa.
Ya ka gaya mana menene menene.
Da kowa.
Na ga dai arziki na ne, kuma gida nawa ne, kuma na kore su.
Abin da ke ciki ba. Jama'a ta ƙasa ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi, ko samari ko 'yan mata, rayuwar ba ta zo da nasara ba.
Jamila.
Kuka zan dan marayu.
An banni da su a jibge, ko sun mutu
Yaran nan ba su dawo daga ɗiban ruwan ba ne?
Wallahi ba su dawo ba malam.
ko su rayu, jama'a yau sun guje mu ba mu san yadda za mu yi rayuwa ba.
To yanzu ki je wurin mai POS, ki je ki ciro mana wannan kuɗin.
Duk abin da
Domin an yi albashi ban sani ba sai da Malam Ahmad ya zo yake bani labari.
Kai. Ah, shi ne muke zaune?
Wallahi, to tun da yaran nan ba su dawo daga ɗiban ruwan ba, gara ke ki je.
To, to shi kenan.
Eh, maza duk Allah, zo ki je ki ɗauko mana.
Bari in ɗauko waya. Kai, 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 kai. Bismillah. To. Ya aka yi? Kai. Ƙalau malam.
Maza dai je ki ɗauko kuɗin.
To, to shi kenan.
Maza ki je ki dawo.
Sai na dawo.
Ni ma bari in kwanta ɗan huta kafin ki dawo.
To shi kenan. Bari in ɗan ɗaga ƙafa. Ah! Ya za mu share gwaɗe.
Sanda zuwa Hajiya. Yawwa.
Ni abin da ita ni. Wai me ya haɗa ku da Bala ne?
Babu komai Hajiya.
A'a da komai. Bala duk inda ya zauna sai ya aibata ki ya aibata ‘ya'yanki. Daga kuma ‘ya'yan nan nasa ne. Ko?
Gaskiya ne.
Tunda marigayi dai aiwansa ne. Ni kuma na ce to sai na zo na gaya miki me tsakaninku, inda wani abu a tsakaninku sai a kiransa a warware ya daina irin wannan. Kin ga fa ‘ya'yanki mata ne, kuma ko mazan nema ai ba za a so a dinga aibata su ba. Sai su rasa waɗanda za su aura. Tunda ƙanin ubansu ina yawo ko ina ya tsuguna yana aibata su, wa zai auri ‘ya'yan?
Gaskiya ne.
A bakki da ‘ya'yan kina jin ɗumi da su. Kina hantararsu suna hararaki. Domin ‘ya'yan ya riƙa a gida, wallahi duk magana zaki masa ba zai ji ba.
Ni babu komai a tsakanina da shi, ba komai.
Amma ike miki wannan bita da kulli, ike ci miki mutunci, ci mi ‘ya'yanki mutunci, ki dinga ‘ya'yanki watsatsu ne. Ai ‘ya'yanki in watsatsu ne, shi ma ‘ya'yansa ne, domin uban yaran wansa ne.
Gaskiya ne.
Wai me yasa ake irin wannan abin da shi yasa duniya take tafi a karkace? Mun rasa ganewa. Na ce to bari in tashi in zo. In wani abu ne ya shiga tsakaninku da shi, sai a kirawo shi a yi masa magana a sulhunta ku.
Babu komai, ni babu abin da yake tsakanina da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yara duk sun girma, ni ba ga inda nake jin tausayin yaran nan. Ga mahaifinsa Allah ya masa rasuwa kuma ɗan uwansa ya dinga watsa masa ‘ya'ya. Yaushe duniyar nan za ta zauna daidai dan Allah dan Allah. Mun yi zaman arziki da mai gidanki. Allah ne ya masa rasuwa.
Babu komai Hajiya. Ba komai, ki haƙuri ki daina kuka, duk abin da mutum ya yi kansa.
Ai hakkin makotaka ne, ɗan uwantaka ne.
To me muka tsokane masa?
To ina na sani ni abin da ya dame ni ce to bari in zo. Gaskiya.
Baya ƙaunar ƴaƴan nan, baya ƙaunata, baya ƙaunar yaran nan. Me muka tsokane masa?
To ni ma haka na gani, haka na gani. Ina na taho. Ni zan koma, dama abin da ya kawo ni kenan zan koma.
To Hajiya ki daina kuka. Kin ga tsaya in ɗora yanzu, kin ga abincin namu yayi rana.
Na ƙoshi, na ƙoshi sai da na sha koko na sha koko na sannan na taho.
Kenan na gode Hajiya, daina kuka.
Ni ma na gode.
Allah ya saka da alkhairi. Ki gaida gida. Akwai Allah.
Ba komai, Allah Ubangiji ba su miji na gari. Allah ba su miji na gari.
Amin Hajiya. Amin dan Nabi Rahmatu, na gode. Ki gaida gida. Me muka yi masa? Me muka tsokane masa ya sa ni a gaba sai bita da kulli yake mun. Sha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jaji barka da zuwa.
Yawwa.
Sanin dai lafiya da lafiya alhamdulillah.
Yawwa. Na kwana?
Lafiya kalau wallahi, lafiya alhamdulillah.
Na da Allah kuɗi zan cire.
Okay to hajiya.
Yau.
Okay. Nawa za a cire?
30,000.
Okay. Cajin a ciki za a cire ko?
Eh, ba 100 ba ne zan baka.
A 300 ne hajiya.
Haba bawan Allah. Kan ka tausayi mana. 100 ka cire min dan Allah.
Hajiya 300 ne wallahi.
Haba bawan Allah, 300 kuma yayi yawa.
To ai da yake hajiya komai zamani ya canja, komai ya lamuran abubuwan nan sun abin nan bayan da za a ci hajiya komai ya canja ne wallahi.
To, To cire mun baka 200.
Hajiya, wani su muhallaka haka yake, 300 ne Hajiya, ai abin da na gaya miki.
Aha, ba da Allah. 300 kuma? 200 zan baka.
Hajiya, 300 ne.
Aba bawan Allah, ku danga taimako mana. Wai me yasa ba kwa yin adalci ne? Saboda Allah ai kuna zuba kuɗi da yawa ko?
To Hajiya, me yake son ce miki? Na gaya miki abin da nake cire, an ba yake sai buga shi yin abin.
A'a, bawan Allah zo mana. Ai
To Hajiya, ai ne miki magana na ce miki 300 ne, kin tsaya kina abin.
Yanzu ko ɗarin ba za ka cire mun in baka 200 ba?
Hajiya, abin da na gaya miki haka yake.
Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya ba. Rayuwa mun ɗauki gaibu, mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama a babu, kuma komai na gare mu.
Seven ne ko karan?
Ba tausayi haka. A yi rayuwa a ce babu tausayi.
Da abubuwan ne Abubuwan ne duk sun cancanta wallahi.
Mu so juna da gaske, mu riƙe amanar 'yan uwanmu, mu tsabtace harka duka a nema, mu janye riya da zambo. Algus a cikin halaka ba zai kai mu ganin matabbata ba. Su kuɗi sun tara suna, kuma kullum za ka nema har in an tashi nema.
Dan ɗarin ma ba za a karɓa ba a ce 300, 300. Haba, ai yayi yawa.
Haramun sai a bar su, haramun ko abin ƙi idan ka matsa gun haramun ba za ta kai ka ga
Hajiya, ai daidai ne sai
Sun cika ko?
sun cika kuɗi Hajiya.
nasara ba. ‘Yan uwana to mu gane, mu karkata duk tunani ya koma
Sun cika.
Ko 50 ɗin ba za ka cire?
Wallahi Hajiya, kin san abubuwan ne komai ya riga da ya canja wallahi tallahi.
Allah ya kyauta to, to shi kenan yawwa.
Na gode to. To shikenan, sauka lafiya Hajiya, na gode.
Oh.
Sauka lafiya.
komai da ya zo da aibu, mu koma ga Allah ta'ala, rayuwa za ta yi sauƙi ba za ka samu kanka a
Yau. Mace da mace da rikici. Ka san.
Hajiya, ba komai, ku kwantar da hankalinku, mun shawo kan al'amarin.
wahala ba. ‘Ya'yanmu a yau sun zama marayu, mu kuma
Kuma duk abin da yake faruwa bi izinin layi ta'ala ba ku da wata matsala.
Gaskiya ne.
Duk wanda Allah ya halitta yana sane da shi. Allah bai manta da kowa ba. Yana sane da kowa kuma yana sane da komai. Saboda haka abin da nake so har kullum, kada zuciyarku ta yi ta rauni, ku manta da Allah. Kullum ku riƙa sa zuciyarku ga Allah, kuma addu'a makamin mumini.
Ba matsala, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimake ka.
Hajiya, ai ba komai. Kuma yanzu magana ɗan uwan mahaifinku, shi ma za mu zauna mu yi magana da shi. Ya waiwaye ku kuma ya ji tsoron Allah. Maganar hayar da kuke da cin mutuncin da yake nema yi muku ko kuma ya yi muku, ni na same shi, ni da shi mun yi magana. An kawo ƙarshen wannan abin. Kuma duk abin da ya kamata na a taimaka muku, bi izinin lahi ta'ala za a yi muku.
Mun gode.
Kar ki damu, wannan ai ba komai ba ne.
Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ɗaga daraja. Allah ya taimake ka akan aikinka.
Ba damuwa. Sannan Hajiya, wannan da kike gani a gabanki, haki ne wanda Allah ya ɗora miki shi. Ba ruwan Ubangiji da ku marayu ne, ki bar su su fanɗare. Wannan haƙƙinki ne ki kula da su, ki kula da ina za su je, kuma daga ina suka dawo, kuma ina za su je, daga ina suke, su waye ƙawayensu, su waye samarinsu, da wa suke ta'ammali. Wannan haƙƙinki ne, dole sai kin tsaya kin fahimtar da su Allah. Dole. Kuma haƙƙinku ne ku kula da rayuwarku, ku kula da mutuncinku, ku ‘ya'ya mata ne, gidan wani za ku je. Kada abin duniya ya ruɗe ku, ya sa ku sa abin duniya a ranku ya ruɗe ku, ku cutar da kanku, ku cutar da rayuwarku.
Gaskiya ne, mun gode.
Abin da nake so da ku kenan, ku riƙe maraicinku, ku riƙe mutuncinku na 'ya'ya mata, ke kuma mahaifiyarsu ce, ki kula da rayuwarsu da tarbiyyarsu.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To babu damuwa Hajiya.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ga wannan sai ku yi jari, ku yi jari, Allah ya sa albarka, ku yi jari.
Na gode. To Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ai Hajiya, mutane ne ba sa gane rayuwa. Ka tara kuɗi biliyan 1, biliyan 2, biliyan 10, ina za ka kai su? Kuma ƙarshe ka tara wannan dukiya ka bar wa zuri'arka, kuma su je su yi abubuwa wanda yake na asha, baka taimaki al'umma ba, baka gina masallaci ba, baka gina al'umma ba. Me duniya? Me duniya, me abin da yake cikinta?
Allah mun
Kuma wannan kake tunanin ni ne na baki. Allah ne ya karɓan miki a hannuna, dama Allah ya rubuta a lauyin mahfuz sai an cire an baku, naku ne dama. Na gode.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alheri. Kun gani yaran nan. In Allah mun gode maka. Mu fara abin sana'a.
Hajiya! Hajiya!
Magana fa muke miki, kina jin mu?
Hajiya, magana fa ake miki, kina ji.
Lafiya?
Ya lafiya, lafiya mana.
Hajiya, ya lafiya? Mu ne miki magana tun a baya, kina jin mu ne?
Allah sarki, ƴaƴan nan, ai ban san da ni kuke ba.
Ya ana ta tambaye ki tun ɗazu, ana ki tsaya, ki tsaya, kin ki tsaya.
Ya haƙuri, lafiya?
Ba mu kuɗin nan, hajiya.
Kuɗi kuma ɗan nan? Ni fa daga gidan barka yanzu nake. Daga can na je na yi barka, haihuwa aka yi.
Ba wani barka, ba wani waye, kawai ki ba mu kuɗi.
Ba wani kuɗi a hannu.
Kin gajiya, kuɗin da kika ciro a POS ɗin nan ba mu a tsaya ana tok tok da mu. Yanzu na zare garan gajiyan nan mammaka miki ita.
Ya haƙuri, ku ya haƙuri.
Kuɗi ba. Mu tsaya kawai, ki fito da kuɗi.
Na Lagos.
Wallahi shi kenan.
Caje mana kanki, akwai saura, ba su kaɗai ba ne.
Wallahi abin da na ciro kenan. Lillahi wa inna ilaihi.
Ware ki ban nan.
To, to, to.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Allah ce maki ofisa. Ranka ya daɗe.
Muna lafiya.
Barka da Alhamdulillah.
Ya gida, ya hidimomi? Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Na je Na?
ko lafiya. In ce ko dai lafiya.
Lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Na je gida aka ce mun baka nan, kana nan gurin Sa'adu mai wanki.
Eh, ina wajen sana'a.
Sai na ce to bari in zo. In na zo kuma sai mu yi maganar da ya kamata.
Kai, na ji daɗi.
Ka yi haƙuri. Ko ba komai kun haife mu.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ku ya kamata ku yi mana faɗa da nasiha, ba mu ya kamata mu yi muku ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma kuma in ta kama ga mai fahimta zai ga wannan ba komai ba ne ba. Magana ce akan 'ya'yanka, 'ya'yan ɗan uwanka. Abin da ya faru har abadan abidi na 'ya'yanka ne. Kuma hannunka baya riɓewa don jin zafi ka yanke ka yadda shi.
Gaskiya ne.
Kuma sau dubu da ɗan wani ai gara da naka a hannu, ko baya maka aikin komai. Kuma da furar wani ai kwan makuninka na kanwa, ko baka sha ba ya maka rana. Shine abin da ya faru, duk abin da za a yi kai za a zaga. Kuma ba don wani abu ba, domin me? Kai da ranka da lafiyarka ɗan uwanka ya bar duniya. Sai a ga ko kuma a'a dan baya raye ne ka ba 'ya'yansa suka wafanta, ko kuma a'a menene. Kuma ba komai ba, ya kamata a ce ko da wani abin ne aka yi maka na ɓacin rai, ka kalli Allah kawai. Duk mutumin da zai tsaya ga Allah, ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk duniya su tare su zage ka, duk duniya su tare su tsine ma. Ka ganni nan bana neman yabon kowa, ko zagi ko musguna ba ta yi min komai. Dama ba a yi ni dan a yabe ni ba. Shi kuma wannan zagi idan kai baka hana mutum ya tofa albarkacin bakinsa. Duk abin da mutum yayi yana nan a rubuce. Akwai lokacin da mutum zai je ya tsince shi. Wallahi zagi baya damuna, ko ka ce kaza ko ka ce kaza, bana ɗaga hankali na akan wannan.
Gaskiya ne. Na gode, ofisa. Kuma wannan takowar da kai ka zo nan gurin gurina, ni inda na san wannan ni ya kamata in taka in je gurinka. Baka nan, Allahnka yana nan. Matan nan ta san duk yadda muke da mijinta. ‘Ya'yan nan ni ma ‘ya'yana ne. Suka fara banɗarewa. Wannan ta kai shi can, wannan ya shiga nan, wannan ya shiga nan. Ni da kaina tun ana gaya mun ana zage na, da ido na je na gani, na kamo yaron, muka zo har gida muka yi magana. Ta fahimta. Na ce to idan an kasa, ni ma aina wa 'ya'yan na kai su inda na ce zan kai yaron.
Haka ne.
Ta bugi ƙirji ta ce tun da ya mutu kaza kaza, ta inda ta shiga ba ta nan take, ta ce mu rabu da ita, ba ruwanta da mu, ba ita ba mu, ba mu ba ita. Sai na ce ba za a yi haka ba, na kuma koma har karo na biyu. Hakan dai ta kuma faruwa. To ya za ka yi da mutum?
To ban tari numfashinka ba, mata iyayenmu ne.
Gaskiya ne.
Amma ba yadda za ka yi, duk girman mace ka haɗa hankalinta da namiji, ai da bambanci. Annabawan Allah ma sun sha wahala da mata, barantana mu bil adam.
Gaskiya ne.
Mu mun kai annabawa ne?
Ba mu kai ba.
Mu ba komai ba ne.
Komai ba ne.
To su ma sun sha gwagwarmayan mata.
Wannan gaskiya.
Mace ce fa rana tsaka, mace ce fa rana tsaka ku shekara 30 ko 40 da ita, wani abu in ya ɓata mata rai ta ce me ka taɓa yi min a duniya?
Wannan gaskiya ne.
Wannan ai mata suna wannan abin. Haka ba a dakata tasu. Kullum yaumin su kullum Nusasshe su ake kuma da lallaba da jan hankali da wayo da dabara. In dai kana so ka cimma galabar mace, sai kai mata wayo. Haba hajiya, ai kuku ne garin nan. Waye isa? Haba, ai kin san cewa haba duk garin nan, duk kewayen nan akwai kamar ki. To haka ake wa mata, sai ta yi dariya, ta yi murmushi. Ko cuta ce sai ka cuce ta da wannan. Amma duk muddin zaka zo ka nuna mata kai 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 ne, wai dan kai sarki ne ko gwamna ne kai ko malami ne kai ko wani mai isa ne, kai wa mace bagatatan, wallahi ba za ku shirya da ita ba. Sai ka cire rawaninka ka ajiye shi a ƙasa, ka ce ranki ya daɗe, girman ki ne, waye ce ba ke ba, ke ce sarkin ado, kin iya girki, ba kya cika gishiri a miya. Ai duk inda ake neman mace kyakkyawa mai iya shiga mai iya halitta, kin kai, kawai sai ta yi haka. Malam kenan. To sai ka cimma nasara. Eh, a yi haƙuri.
Babu damuwa. Insha Allah wannan nasiha taka na ji daɗinta 100%, kuma na karɓe ta 100%. Kuma in Allah ya yarda za ka ga canji, kuma za ka ji canji in Allah ya yarda.
Babu komai.
Yawa, ba zan damu da duk abin da za ta faɗa ba, kuma dukkan shawarwarin da ka bani zan bi wannan hanya.
Gaskiya Babu damuwa.
ni ma dan ya zama to an samu.
Ai shi Kullum su yara jan hankalinsa ake.
Na gode ƙwarai.
Yanzu bari zan gaya ma wata matsala da ta same mu mu al'umma, kuma in ba a gyara wannan ba, wallahi tallahi kowa nan gaba sai ransa ya ɓaci. Ka san me ya faru? Ɗanka ka alkince shi, ka kai shi makaranta, ka kula da tarbiyyarsa. ‘Ya'yan al'umma sun zama mabarata, su kwana a daji ba mai cewa ku bari, su kwana a titi, su suke nema wa kansu abin da za su ci. Kai kuma ‘ya'yanka suna nan sun je sun yi ilimin, to za su dawo kuma sanda wa'annan suka girma su hana ‘ya'yan ku bacci. Wallahi sai an yi haka.
Wannan gaskiya ne.
Saboda to ai ba control.
Ni ma na hangi haka.
Ba control. Waye zai gaya musu su ji?
Babu.
Wanda zai ce ku bari ya dora su akan hanyar Allah ya zubar da su, shi ma bai san darajarsa ba. An zubar da su a titi, su ne bara, su ne sace-sace, sai suka zo suka girma. Ai ba san muhimmancin ka ba. Kawai abin da suka sani me za su samu, da sun ganka da abu to ka zama abokin rigimarsu. In dai ba a gyara wannan a cikin al'umma ba, wallahi tallahi kowa nan gaba sai ransa ya ɓaci. Har shugabanni sai sun zo suna son mulkin, wallahi ya gagare su. Ai al'umma sun zama widows.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To, ai su ma suna gani, in ma ba su gani a ƙasar nan tamu ba, a maƙwabtanmu sun gani. Saboda haka sai ya zama mu lura, mu kiyaye, mu kewa Allah addu'a.
Nagode.
Allah Ubangiji ya kawo mana maslaha.
Na gode sosai.
Ina godiya.
Ba damuwa. Sai mun yi magana.
Sauka lafiya. Allah ya kiyaye.
Thank you very much.
Iko sai Allah. Kaga bawan Allah ne. Na gode wallahi. Wannan shawara ta ka ji daɗin ta 100% wallahi. In Allah da kuma zan yi amfani da ita. Zan ɗora ma. Alhamdulillah. Allah ya kai ka gida lafiya.
Ke kuma lafiya zaki mare ta? Me ta yi miki?
Jamila?
Na'am.
Ya na ganki haka? An samu matsalar network ne ko kuma kin sa ni yayi decline?
A'a. Na ciro kuɗin, ina zuwa a bayan layi sai na haɗu da 'yan iskan nan, sai ne suka ƙwace kuɗin.
Nasaiba! Malam! Wani Malam! Nasaiba! Nasaiba! Malam ma! Nasaiba! Malam Muhammad na gashi ta bayan layi. Kira mishi. Malam!
Marashin uba ya shigan gaba bar ja'iba. Sirrin gida za ya tone in har ba uba. Matan gida za su wargaje idan ba uba. ‘Ya'yan gida za su tarwatse da ba uba.
Babban gini ne majingina a guri na ƴaƴaye uba.
Tarbiyyar iya ta yi tasgaro tun da ba uwa.
Darajar uba.
Babu mai kwaba, babu masu tsawa a ba uba.
Darajar uba.
Mata da ke a gidan miji idan Ta yi da rashin uwa, wayo uwa.
Babban gini ne majingina a guri na ƴaƴaye uba.
Ka gano uwa na ga launiya da rashin uwa.
Darajar uba.
Ko ina suna yawon bara, wasu goya wasu aka faɗa marashin uwa.
Darajar uba.
Allazi iwa
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Wai me ya faru ne to kake ta ba mu haƙuri ko ka gaya mana me halin da babanmu yake ciki?
Ka taimaka.
Wato kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai sai ya mutu. Ku yi haƙuri. Ba na son ku tada hankalinku, ku yi haƙuri. Allah ya masa rasuwa.
Mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama a babu, kuma komai na gani duniya ba ta zama tabbata ba.
Ina zuwa, bari.
Mu dawo hanya ta Allah, mu so juna da gaske, mu riƙe amanar 'yan uwanmu, mu tsabtace harka duka a nema, mu janye riya da Algus a cikin halaka ba.
Kuma mai zance ɗaya. Allah iya san mai gaskiya kuma mai zance ɗaya. Yaya, yau kuma da wani irin fim ɗin aka zo? Rannan na zo an kashin giɗe shi a can gurin, ko? Yau kuma shine na dawo aka ya kwanta bacci, ita ma aka kwantar da ita bacci, ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, bari in gaya muku, ba bacci ba, ko me za ku saka su, na rantse da Allah sai an biya ni a daidaita na. Allah sai an biya ni a daidaita na. Ba kuka ba, ko me za ku yi, bari in gaya muku. Haka kawai an zo an ɓata wa yara tarbiyya, duk an bi kun ɓata yara suna ƙanana. Yanzu wannan aka aurar da su, wallahi duk in suka je gidajen mazajensu sharri za su ke wa mazajensu, tunda tun suna yara an koya musu sharri. Daga jiyoni sai ku hau kuka. Ni ma na iya. Eh ha, za ki da gayya ne. Ke tashe shi ki ce mai na zo a bani a daidaita na. Ya muke ciki? Yaya muke ciki? Kallo na kike yi? Yaya muke ciki? A bani a daidaita na. Ko ba za ku tashe su ba? Oke, to na gane inda kuka dosa. Mun yi na ɗaya, ga na biyu mun yi, to karmi na uku. Dawowa ta ta uku, wallahi ba za ta yi mana daɗi ba, kuma ba za ta yi mana kyau ba. Saboda haka na rantse da Allah, duk sanda na tashi dawowa cikin gidan nan sai na yi muku abin da ba ku taɓa tunani ba. Kai, ni za ku gaya yara ko ni za ku gaya kuka? Wallahi ko bakin bulumboti ne ku, bari in gaya muku, na rantse da Allah da Annabi sai kun biya ni. Sai babanku ya biya ni haƙƙina. Ai ku kuke ci ba ni ba. Kuma a ci amana ta, a haɗa baki da ku ku zo kuna kuka. Ha, ni za ku gaya ha ha. Wallahi ba ku isa ba. Sannan zan baka shaidi na ƙarshe. Shi in ya tashi daga bacci ki ce na ce mai sawa. Ita ma in ta tashi daga bacci ki ce na kaɗa mata nata sumbuka. Yawwa, kuma Allah yana son mai gaskiya, an faɗa. Kuma ke da kike wannan abun, duk wannan kukan na banza ne. Wani irin ɗaki na baki sani a Sabon Gari ba, ba ɗakin da baki sani ba a Bedi. Amma ki gagara biya wa babanki a daidaita sahu sai an kin zuwa a Bedi.
Za su wargaje idan ba uwa. ‘Ya'yan gida za su tarwatse tunda ba uwa.
Babban gini ne majingina a guri na ƴaƴaye uba.
Tarbiyyar iya ta yi tasgaro tun da ba uwa.
Darajar uba.
Babu mai kwaɓa, babu masu tsawa a ba uba.
Darajar uba.
Mata da ke a gidan miji idan rashin uwa.
Darajar uba.
Za a su kullum ake ta yi da rashin uwa.
Nasir?
Wayo uwa.
Ya haka? Za ka zo cikin falo ka zo ka zauna gaba ɗaya kamar babu kaya a jikinka. Ba ka jin wani iri mutane za su iya shigowa mana cikin falo su ganka a haka? Gaskiya bai kamata. In so kake ka sha iska, ka koma cikin ɗakinka, ka je ka yi duk inda kake so ka yi, amma babu yadda za a yi ka zo kana min tsirara a cikin falo. Ba ka tunanin wasu za su iya shigowa su zo su ganka a wannan yanayi? Ka kyauta kenan? Ko ni matar babanka bai kamata ai kana min haka ba.
Ki dalla dakata, ke kin isa ki tsara min yadda zan yi rayuwa? Kar fa ki manta nan gidan mahaifina ne. Ina da damar da in yi abin da nake so a lokacin da nake so.
Nasir, Ni kake gaya mu wannan maganar, Nasir, daga na yi maka faɗa? Kar ka manta fa ni fa matar mahaifinka ne, ni ma fa mahaifiyarka ce.
Wa? Ke ba ma ki jin kunya ki faɗa ki ce ke kin haife ni?
Kai na fi ƙarfin ka tsaya kana gaya mun magana wallahi. Ina matar babanka a cikin gidan nan, kuma dole ne in gaya maka a cikin gidan nan ba za a dinga yawo min a cikin falo tsirara ba. In kana so ka sha iska ka dinga fita. Ka zo kana gaya mun magana. Baka san yadda ake biyayya ba ne?
Wa zan yi wa biyayya, ke ɗin?
Matar babanka wanda ta zama wajibin dolanka a cikin gidan nan sai kun bi ni, sai kuma kun mun biyayya. Idan ba haka kuma kai sai ya ɓaci wallahi. Ni ba ta waje ba ne da kuke wa rashin mutunci. Kin banza aikin wofi.
Lallai ke da sauranki. Zan koya miki hankali kuwa.
Baby! Baby!
Ka taɓa ta mutane.
Ku yanzu in tambaye ku don girma Allah, ba za ku ji tsoron Allah ba? Sata fa. Ko kunya baka ji ba? Ka kalle ka, ka kalle shi. Ku yanzu ba ku ba ne ginshikin al'umma? Yanzu a ce ku rasa abin da ma za ku ɗauka sai waya? Haba mana, ku ya kamata yanzu kuna taimakon iyayenku, kuna taimakon wasu.
Kai, cire wannan abin daga bakinka. Tunda ba ku da mutunci. Duk al'umma sun abin sha'awa banda al'ummanmu. Duk mutumin da zai hana idansa bacci, babun Allah ba, babun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai bin haƙƙin da ba haƙƙinsa ba, wallahi ba zai zauna lafiya ba. Duk abin da kuke tunani za ka je ka matse wani ko ka takura wani ka je ka karɓa, wallahi ba zai zama maka arziki ba, ƙarshe sai ya zama maka sharri. Me amfanin irin wannan rayuwar? Ku ba ku bar iyayenku sun yi bacci ba, ku ba ku bar iyayen wasu sun yi bacci ba, kuma a cikin unguwarku inda aka haife ku nan za ku je ku yi rashin mutunci, ku tara hanya, ku takura ƴan uwanku, ku takura ƙannanku, ku kwaci abin da ba haƙƙinku ba. Me kuke so ku zama? Ku ba ku je makaranta ba. In kowa haka ya zama a rayuwar duniya, za a zauna lafiya? Sana'a ce wannan? Yanzu duk gabaki ɗayanku babu wanda ba zai iya ɗaukar siminti buhu 2 a kansa ba na Dangote ko BUA, ya tafi ya je ɗora a mota a biya shi. Duk cikin kuwaye ƙarfin ka ƙarewa i. To wallahi duk cikin ku duk abin da kuka aikata wallahi sai kun girbe shi. Daga nan ba inda za mu tafi da ku, sai dai mu ƙarasa station da ku, a je a rubuta FR, kuma kotun da za a kai ku wallahi ne zan zaɓe ta, saboda ba ku da mutunci. Wallahi hajiya za a kai wa ku haji kam dole, saboda ita ba ta ɗaukan nonsense. Ai mace ce mai kamar maza, ba ta ɗaukan nonsense, musamman ma a ce an samu mutum ko ɓarawan waya ko kuma a samu mutum da fyaɗe. Ka kai mata wannan kes ɗin, wannan kes ɗin wallahi sai kowa ya gane kuskurensa. Me amfaninku? Me amfanin rayuwar da kuka ɗauka? Ban taɓa ganin al'umma ba irin al'ummanmu. Ba ma son gaskiya, kullum rigima muke akan gaskiya. Yanzu wacce al'umma ce irin wannan? Ka yi alwala, ka yi sallah, kuma ka tafi kai sata. Ka yi azumi, bayan an sha ruwa ka tafka zina. Wace al'umma ce take wannan? Ka je ka yi alwala, ka yi sallah, kuma ka tafka ha'inci. Sai ka dawo daga masallaci kuma sai ka zauna cin naman ɗan uwanka. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wace irin rayuwa ce? Kai fa ka amsa sunanka musulmi, sunana musulmi, a daga musulunci na taso, iyayena musulmai, amma kuma kai azzalimi ne. Me amfanin wannan rayuwar?
Ku dai Allah ya shirye ku. Yanzu Allah na tuba, astaghfirullah, da ko za ku yi ko naira 50 50 kuke samu a rana. Balantana zai fi abin da za ku samu ku je ku taimaki iyayenku da ƙannanku. Ku yanzu ba abin kunya ba ne? Ba ku san sata yana bin ɗa namiji ba ne? Duk abin da namiji ya kwalliya ne, amma wallahi ban da sata. Sai ka yi sata ka zo kai ka manta, amma 'ya'yanka da jikokinka wallahi wallahi har jikoki zai bi ku. Wallahi ku gyara. Don ba abu ba ne mai kyau.
Kai yanzu za ka yi sha'awar kanka da kanka, kai sha'awar ɗanka ya zama haka? To kai ka zama haka, kuma so kake ɗanka ya zama haka. Me ranar ku? To wallahi daga nan gurin za mu tafi in kai ku gaba station. Muna zuwa station ba inda za a je sai dai a kai ku kotu.
Kotu ita ce sai ku je ku shuka abin da kuka girba, kuma kotun ma na Haji kam za mu je a kai. Wallahi hajiya zan tura ku. Dole sai mun rubuta, ana rubuta FR ɗinku mu je mu kai wa hajiya, dama ba ta ɗaukar nonsense.
A ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Yawwa Halifa. Yawwa Halifa, a sauraron ka.
A ranka ya daɗe, na san za ka yi mamakin ganina a ƙwar gidanka. Sakamakon hakan ba a saba ba.
Allah ji kan malam.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Dalilin da ya kawo ni mai ƙarfi ne.
To.
Wanda kuma ina son ka yi ma bayanai na kallo na basira. Ta wani fannin ka fassara su a mazaunin rashin kunya ko isa ko takama. Kwata-kwata ba haka ba ne.
To.
Ita gaskiya ƙa'idar ta idan ta zo ko yaya ne a feɗe ta kuma ko akan waye hakan take. Wasu abubuwa da nake gani dangane da arziki da Allah yi maka, dama ce nake gani mai ƙarfi Allah ya baka, wanda ranka ya daɗe idan ka tsaya ka amfana, za ka amfanar da kanka a duniya kuma ta amfane ka a lahira. Kowace dama da ka san Allah yana ƙwanƙwasawa bawa, to dama ce a gare shi ya tsinana wa kanshi abin da zai amfane shi, ya tsinana wa kanshi abin da zai amfani al'umma.
Na'am.
Dangane da dukiya da kake da ita, ni a iya gani na hanyoyin da kake tafiyar da su ba irin wannan hanya ya dace ka tafiyar da su ba.
To. Ina jin ka Halifa, ina jin ka.
Abin da nake ƙoƙarin nunawa a nan shine muhallin shahid. Mu ɗauki ayar da take cewa masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin nambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Tunatarwar da ke ciki, Allah ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu akan hanyar Allah su taimaki al'umma, musamman ma idan al'umma suna cikin kunci. Allah ya ce misalin wannan kamasali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce ambatat sab'a sanabil, aka shuka ta ta fitar da zangarniya. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya ya kasance a samu ƙwaya 700 a jikinta. To misalin abin da idan ka ciyar da al'umma na ƙwaya ɗaya, yadda Allah zai ninka ma shi kenan. Duk ƙwaya ɗaya za a ninka ma ita su 700. Kuma idan ka yi saboda Allah, Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, zai ninninka maka yadda ya ga dama. So ba adadi. Wallahu wasi'un alim. Sannan Allah ya ce shine mai yalwa arziki. Baka taɓa ganin wanda zai ɗauki dukiyar shi ya ciyar saboda Allah a ce dukiyar shi ta yi baya ba. Duk kuma idan Allah ya baka dama, idan baka ɗauka kayi ba, to a hankali sai Allah ya yanko ma jarabta ko masifa da arzikin naka za ta zangane a salalu walalu. Wannan abin nake hanga, na ce bari in zo in same ka in tunatar da kai akan hakan. Na san ka san hakan, na ce bari in ƙana tunatarwa.
To alhamdulillah, sadakallahu azim. Da farko ban yi mamaki ba Halifa. Dalili, ka san shi karatun zamani. Mutum zai je ilimi ne sai ya zo ta sa ido a gari ya dinga Allah ya ce annabi ya ce. Mahaifinka malam Allah ya ji kanshi, ba haka muka yi da shi ba, ba haka muka zauna da shi ba. Kuma maganar dukiya da kake, ai muna taimako. Idan muka baka kuɗi muka ce ka dawo da su, muka baka rance, idan fa ban baka ba muka juya su ta wani gun, ruɓanyawa zai yi kashi biyu a kan kasuwancin da muka yi. Amma muke haƙura mu ce to bara mu baka. Abin da za a yi, dama mu muka yi tsayin daka muka ce ka gaji gida. To na ga a masallacin unguwa fentin ya fara koɗewa, za mu sa a yi fenti, a yi mumbari, sai a dinga tunasar da mutane. Allah kiyaye gaba. A gaida gida. Yawwa.
Haka.
Amin ya Allah, amin amin. Ai cewa ma yayi nan ba da jimawa ba, garatutun malam zai fito.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hasiya, sai mu sai gida.
Da kuɗin za ku siya gida?
To, Hasiya, da kuɗin za mu sai gida mana.
Amma dai ya kamata yaran nan ki neman musu sana'a.
Hasiya kenan. Hasiya, wanda bai da kuɗi ta ina zai nemi sana'a?
Kuma kin san halin da muke ciki. Ina na ga jarin da yara za su yi sana'a.
Gaskiya ne. Ki yi haƙuri. Insha Allahu in na je gida za mu yi magana da malam. Ko ɗan wani abu ne a samu a baki ki ba ma yaran nan su ɗan dinga wani abu, zama haka ba zai yi ba.
Na sarki Hasiya, na gode. Na gode da kulawan da kike. Allah ya ƙara zumunci. Na godiya.
Wannan ai dai yi wa kai ne.
Ya ilahi alamina, kai kake duka ba da baiwa, kai kake iko da kowa, rayuwa duka ta dimauta, jama'a ba su san abin da ke ciki ba.
Sarki.
Jama'a ta ƙasa ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi ko samari ko mata, rayuwar bata zo da nasara ba.
Salamu alaikum. Mufida, sannu da aiki. Na ji daɗin abin alkhairin da Laure ta muku na baku jari. Ina ma a ce abin alkhairin nan daga gare ni ya fito.
Jama'a yau ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba.
Wallahi kar ki damu ƙawata, ni ma na san inda kina da dama za ki min wannan alfarmar, amma babu komai.
Duk abin da ya zo a
Hakan ma da kika yi wallahi na gode.
Nusaiba, ki kula, kar ki bari masu cin bashi su karya miki jari.
Insha Allah ƙawata hakan ma ba zai faru ba. Saboda da wahala umma na ta samu aka kafa wannan abu. Kin ga ba zan so in durƙusa da ita ba, insha Allah zan kiyaye.
Gaskiya ne. Sannan kuma kin san yanayi na rayuwa, yanayin kasuwanci ya kamata ki kula sosai da sosai gaskiya.
Insha Allah zan yi iya ƙoƙari na wajen riƙe mutunci na da kuma riƙe tarbiyyar da mahaifana suka bani, hakan ba zai taɓa faruwa ba insha Allah.
To Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
To ai tunda ma ɗan wake na ya fito bara an zuba miki wani ke ma ki ci.
A'a, kada in zo karya miki jari, ya kamata ki bari.
A'a haba.
A'a, na ci abinci a gida na ƙoshi wallahi. Ki bar shi kawai wallahi.
Kar ki man haka. Kar ki man haka.
Na ce ki bari kawai, na gode wallahi.
Darajar uba.
‘Ya'yan gida za su tarwatse tun da ba uba.
Babban gini ne majingina a guri na ƴaƴaye uba.
Tarbiyyar iya ta yi tasgaro tun da ba uwa.
Sumayya. Sumayya. Sumayya.
Babu mai kwaɓa, babu masu tsawa a ba.
Wai lafiya?
Haba Sumayya, me yasa kike gudu na? Me yasa kika mai da ni kamar dodo ne? Haba Sumayya, yanzu fa an faɗa min kin fara yawo. To ke ki zo ki tsaya da ni da ke mu haɗu a rufa juna asiri, tunda yanzu da ni da ke duk ɗaya ne. Ki zo ki dangwali arziki ki bar sa inda yake.
Ashe akwai arziki, ai ban san da shi ba. Yawo kuma yanzu na sa kafa, amma kai ne bana buƙatar ka. Abin da ka fara ina son wani ya je ya ƙarasa, amma ni yanzu na fi ƙarfin ka wallahi.
Ki kwantar da hankalinki, ni yanzu ba da faɗa na zo miki ko wani abu ba. Idan kika ban dama zan cire ku da ke da iyayenki daga cikin ƙangin rayuwar da kuke ciki. Ni dai kawai haɗin kanki nake buƙata yanzu.
Ƙangi? Har kana tunanin za ka iya fitar da mu da iyayena daga cikin ƙangi? Habawa, ai an riga an wuce wurin. Dan Allah dan annabi malam kaga kai ta kanka. Kan waye kan mage fa ya riga ya waye.
Yarinya kenan. A juru zuwa rafi wata rana tulu zai fashe.
Babban gini ne majinginar ‘ya'ya uba. Inuwa ta huce zuba ga ‘ya'ya sai uba, darajar uba, falalar uba, martabar uba, darajar uba. Ya halilu Allah rahimi iya Ubangiji, mataho na horowa ka yi imana agaji. A cikin yabo na uba ka saka da in gaji, ka nufe ni in faɗi martabar darajar uba, darajar uba.
Babban gini ne majingina a guri na ƴaƴaye uba.
Farko uba shi yake zuwa samu uwa, managarciya mai tarbiya.
Darajar uba.
Ta zamo uwa.
Darajar uba.
Ya ba ta kula da ɗawainiya babu cutuwa.
Darajar uba.
Wanda zuwa.
Yawwa.
Me za a ba da?
Wannan kyakkyawar fuskar taki da surar da Allah ya miki bai dace a ce kina tsaye a bakin titi kina sai da abinci ba.
Amma kuma gani ne bawan Allah ai bawa da ya je ya yi maula ko kuma ya je ya roƙa. Gara a ce ya tsaya ya nemi nasa. Neman na kai ne kaɗai zai sa wata rana ba za a wulaƙanta.